أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Muharram, wata na farko a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata, kamar yadda muka shiga cikin kitabun zaka, to mun tsaya ne akan hadisi na 624. Za mu tashi insha Allah ta'ala bisa kan hadisi na 625. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam tu'khadhu sadaqatul muslimina ala miyahihim. Rawahu Ahmad wa li Abi Dawud aidan la tu'khadhu sadaqatuhum illa fi durihim. Wannan hadisin daga Amr dan Shu'aib, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi, radiyallahu anhum, yaddan Allah ta tabbata a gare su, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce tu'khadhu sadaqatul muslimina ala miyahihim, ana karɓan sadakokin musulmai ne a wajen ruwawansu. Ala miyahihim kenan a wajen ruwansu, ana nihin kenan wajen ban ruwa. Wannan ana zancen zakkar dabbobi kenan, zakkar dabbobi. Wannan hadisin ya faɗi inda yake wuri mahi sauƙi inda za a je a karɓi wannan zakkan, shine inda wato makiyaya suke taruwa da dabbobinsu gaba ɗaya. Yana anan cikin sauƙi sai a zo a hudda zakkansu. Rahu Ahmad wal Abi Dawud. Wannan lafazin kuma na Abu Dawuda, la tu'khadhu sadaqatuhum, ba a karɓan zakkansu illa fi durihim, sai a cikin gidajensu. To kaga shi kuma wannan hadisin ya nuna a gidajensu ne za a zo. Kenan dai in ka haɗa riwayoyin duka ba wani cin karo ke da kwai ba, sai dai kowanne ya faɗi waje wanda yake mahi sauƙi. An muka tattara hadisan kenan sai mu ga kamar an karantar da cewa wuri wanda yake mafi sauƙi nan ne za a zo a karɓi zakka ta dabbobi, kamar wurin da suke haɗuwa suna ban ruwa inda ake hutawa da dabbobin gaba ɗaya, ko kuma a tarda shi a gida. Amma in aka ce a ɗora biyar makiyayi duk inda ya nuha, to aiki ne ja, saboda suna shiga dajijjika suna yawatawa. Kaga kenan babu damar a yi ta biyan shi a tare shi ko ina a ce zakka za a karɓa. To sai hadisan nan suka yi bayanin cewa wuri wanda yake mahi kusa kuma mahi sauƙi, yanda ba tare da an sha wuya ba, domin sauƙaƙe ma masu karɓan zakka, shine a karɓi zakkan dabbobi ga masu dabbobi a cikin gidajensu, ko kuma a tarda su wajajen ban ruwansu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس على المسلم في عبده ولا في فرسه صدقة. رواه البخاري ولمسلم ليس في العبد صدقة إلا صدقة الفطر. Daga Abu Huraira, idan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, laisa alal muslimi fi abadihi wala farasihi sadaqa. Musulmi baya da zakka a cikin bawan shi ko a cikin dokin shi. Ba a ɗora wa musulmi ba zakka akan bawan shi. Kenan bawan shi ko ɗa nawa ne ya mallaka, ko dubban bayi gare shi, to ba ɗora mashi sai ya hidda ma bayin zakka ba, duk da su ma bayin kaga ai dukiya ce ko ana saida su ana sayan su da kuɗi lokacin da ake harakar bayi. To amma sai aka ce babu zakka a kansu saboda su asali ana tanadin su ne saboda hidima. Wala farasihi, ko kuma dokin shi na hawa, shi ma babu zakka akan doki ko da mai tsada ne. Kuma ko doki nawa mutum yake da, in dai ya tanade su ne domin hawa, to babu zakka a kai. Kaga wannan hadisin ya karantar da mu cewa ita zakka Tana wajaba ne a cikin dukiyar da ake kasuwanci da ita, ko kuma dukiyar da ake yunƙurin haɓaka ta. Kenan duk dukiyar da ake tattalinta don ta haɓaka, ko kuma ake jujjuya ta a harkokin kasuwanci, ita ce dukiyar zakka. Amma dukiyar da asali ma an tanade ta ne kawai don a canye, ko kuma an tanade ta saboda wasu manuhohi na rayuwa, to wannan babu zakka cikinta. Kaga shi yasa da mutum zai sau abinci ya jibge gidan shi da manufan ya ɗora ci, to babu zakka cikin wannan abincin. Saboda shi ba na kasuwanci ba ne, sannan kuma ba da manufa a ɗora haɓaka shi ba ne, a da manufa a ɗora canye shi ne. To duk abin da kawai canyewa ake bai ƙaruwa ba ya cikin abubuwan da za a hudda ma zakka. Sannan haka ma da a ce mace tana da kayan kwalliya zinariya ko azurfa a cikin ɗakinta masu tsada waɗanda sun kai na zakka, kaga a bisa zance mahi rinjaye cikin maganganun malamai shine cewa babu zakka akan wannan, saboda ta aje su ne ba don manufar kasuwanci ba, ba don manufa a haɓaka su ba. Shi yasa jamhuri suke da ra'ayin cewa babu zakka a kansu. Duk wani abin da mutum ya tanada don amfani ba don haɓakawa ba ko neman kuɗi, to babu zakka a kan shi. Yasa in mutum ya sawo mota ta shiga, ko miliyan nawa take motar nan, kaga ba a hudda mata zakka. Ba cewa ai wannan motar shi miliyan 70 ya sawo ta, don haka duk shekara sai ya hudda mata zakka. Ba wannan hirai. Ko da mota nawa ya sawo kuma ko miliyan nawa ya sawo, matuƙar dai saboda hawa ne, babu zakka akan waɗannan motocin nashi. Haka ma in mutum ya gina gida, yana iya gina gida na miliyoyi da yawa, to babu zakka akan wannan gidan. Ba a kallon gidan a ce ai gidan da ya gina gidan miliyan 200 ne, don haka duk shekara sai ya hudda zakka ta miliyan 200. A babu zakka cikin shi, saboda an tanadin shi ne ba don a ɗora jujjuyawa ba ana samun kuɗi da shi, kuma ba don manuhan a haɓaka shi ba. Sannan don haka duk ire-iren waɗannan gidaje ko kaya wanda mutum ya tanada don ya ɗora sanyawa ko kuma wato makamantansu, to duka babu zakka a kansu. Kamar yadda nan aka ce babu zakka a kan bayi, to haka ma duk abin da mutum zai sau saboda hidima gare shi, ya ɗora mai hidima, to ya shiga cikin wannan ma'anai cewa babu zakka a kan shi. Aka ce babu zakka a kan doki saboda shi ne abin hawa wanda ake yi da shi a wancan lokacin. Kaga a kiyasi kan shi duk wani abin hawan da mutum zai ya saye ne don ya ɗora hawa, ko jirgi ka saye don ka ɗora hawa, babu zakka a cikin wannan jirgi. Rahul Bukhari wal Muslim. Laysa fil abdi sadaqa, babu sadaka game da bawa, illa sadaqatul fitri, sai dai zakkar kono. Kenan zakkar kono wadda ake huddawa ƙarshen Ramadan kamin a je sallar Idi, to ita wannan kam za a hudda ma bawa, amma in ba wannan zakkai ba, babu zakka wannan ta farilla. Wa an Bahazi ibn Hakimin an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi kulli sa'imati ibilin fi 40 bintu labunin wala tufarraqu iblun an hisabiha man a'taha mu'tajiran biha falahu ajruha wa man mana'aha fa inna akhidhuha wa shatara mali azmatan azmatun min azmati rabbina la yahillu li ali Muhammadin minha shay'un. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wan Nasa'i wa sahahahu al-Hakim wa 'allaqa ash-Shafi'i al-qawla bihi ala thubuti. To kamin mu je ga wanga hadisin, wancan hadisin da muka karanta na cewa babu zakka akan abubuwan da ba a tanade su ba don a haɓaka su ko don a ɗora kasuwanci da su. Amma kaga yanzu in ka ɗauki masana'antu misali, mutum yana da wata masana'anta ko kuma yana da wani kamfani ko yana da, to wannan kaga abin da suke huddawa na dukiya, saboda su waɗannan duka an yi su ne saboda neman kuɗi da su. To wannan akwai zakka, amma ba a kan shi ba shi karan kan shi kamfanin da aka gina, a dukiyar da take hutawa daga gare shi, lalle ne mutum ya zamanto ya ɗora lissafa yana bayar da zakka. Haka ma dukiyar kasuwanci, kaga tunda ana jujjuya ta, ita ma in shekara ta kewayo akan nisabin ta akwai zakka. Haka in mutum zai fara kasuwanci sai ya ga to yau zan fara kasuwanci da miliyan nawa zan fara. To da ka fara ran nan zaka fara lissafi, saboda ita dukiyar kasuwanci kullum ƙaruwa take.
Amma daga ran da ka fara ran nan ne za ka fara lissahi, duk in shekara ta kewayo sai ka bayar da zakka. Wa an Bahz, kenan aka ce daga Bahz ibn Hakim dan Hakim, an abihi, daga baban shi, an jaddihi radiyallahu anhum, daga kakan shi yaddan Allah ta tabbata a gare su, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, fi kulli sa'imati ibilin, a cikin dukkanin garke na raƙumma, fi 40 bintu labuni, duk cikin guda 40 za a bada bintu labuni, kenan ɗiyar mai shayarwa. To kaga wannan hadisin kwatankwacin wanda muka karanta bayan yana faɗi mana zakkar raƙumma ko? Kenan zakkar raƙumma kamar yadda ya gabata cewa mutum babu zakka a dukiyar shi ta raƙumma sai in raƙumin ya kai guda 5. To sai aka iya ce nan wurin a cikin guda 40 zai bada bintu labun, kamar yadda can baya da muka karanta a cikin hadisin mu na farko a nuna cewa duk raƙumman da suka kai daga 36 har zuwa 45 to za a bayar da zakkar bintu labun ko? Kenan wannan daga 36 zuwa 45 shine zakkar bintu labun. To da 40 kenan yana ciki ko? Don haka yace kenan a cikin raƙumi 40 za a bayar da bintu labun. Wala tufarraqu ibulun an hisabiha, kuma ba a rarrabe raƙumma daga lissahinsu, kamar yadda ya gabata cewa ba a rarrabewa a rarrabe su daga lissahinsu saboda gudun zakka. Man a'ataha mu'tajiran biha falahu ajruha, duk wanda ya bayar da zakkan nan shine man a'ataha, wanda ya bada ta mu'tajiran biha, yana mai neman lada da ita, falahu ajruha, to yana da ladanta. Duk mutumin da ya bada zakka yana mai neman lada da ita zakkar da ya bada, to yana da ladanta. Kenan kaga wannan akwai kwadaitarwa game da wanda zai bada zakka ya tsarkake zuciyan shi, ya bada ta cikin daɗin rai ba cikin kunci ba da bacin rai da hushi. Kasa akwai wanda zai baka abu amma cikin hushi da bacin rai. To kaga ba haka ake so ba. So ake in zaka yi kyauta ka yi ta cikin farin ciki da jin daɗi, har ma ya zama kahi wanda kabba jin daɗi. Mutanen kirki in suka bayar da kyauta suna jin wani daɗi a ransu, wanda wani lokaci shi yasa wani yake yaban wani yace idan ka zo wajen shi zaka ga huskan shi tana sheƙi, ka zo wajen shi kana roƙon shi, yace sai ka ga huskan shi tana sheƙi yana farin ciki. Yace kuma in ya baka sai ya zama yana tama godiya, yana nuna ma farin ciki kamar dai shi ne ya zo ya roƙe ka, ba kai bane ka zo ka roƙe shi. To wannan sifar annabawa kenan da mutanen kirki. In suka baka sai zama na su suke farin cikin jin daɗin sun yi alheri. Mutumin kirkin ya alheri wallahi daɗi yake shi, sai ji wani farin ciki, zuciyan shi ta fes. Duk wanda ya san yana yawan samun damuwa da zugi da zulumi ya ta sadaka. Sai ka ɗora badawa, sadaka tana buɗe zuciya. In ka gano cewa kai fuskar kamar ta shanu take, kullum ba fara'a, tukun tukun kake, to da Allah ka ɗora sadaka don ka samu fara'a, ga fuskar ka ta ɗan saki. Saboda haka badawa ga mutanen kirki suna tana shasa tun a da, tun kamin ma musulunci, su Larabawa mutanen kirki cikinsu suna son a ce baƙo ya zo gidansu saboda su mai hidima, su kashe mai kuɗi, su ji daɗi. In mutum ya ji wani irin daɗi da farin ciki. Ai akwai ɗanɗano na jin daɗin badawa ga wanda suka saba badawa, wanda wannan ɗanɗanon ya zama shine roman rayuwansu. In suka ga mutum ya zo cikin wanda irin buƙata, yana kuka, yana cikin takura, sai su sanya shi farin ciki, su sha shi dariya. To kaga wannan abun wallahi ba ƙaramin aiki bane. Allah yana son irin shi. Yana son mutumin da in ya ga wani cikin yanayi na takura kuma ya san yana iya kama mai, to zai tashi ya ta faɗi ka tashi sai ya ga ya huta daga cikin wannan yanayi. To kai ma in dai rayuwarka haka kake ko, wallahi dai da ka shiga takura Allah ne zai yi ma tsaye sai ka huta daga cikinta. An ya zama na kai baka damu ba da kowa, to kai ma Allah bai damuwa da kai. Don haka dai wanda za su bayar da zakka an hisan mutum ya bada ta cikin farin rai, cikin jin daɗi da kyaukyawan niyya. Kenan ya zama zuciyanka tana fari fes, niyyanka kyaukyawa ce, lalle ka bada don bin umarnin Allah kuma lada kake so ka bada. Ba wai irin kyauta amshi ɗan jaraba ba. Mutum ya sha ma kai sai ka kai ma kanka baka so ka bashi ba.
Kuma Allah riga ce sai ka bashi, ko baka so ba dole sai ka bashi. Ka sa ka wanda in ka ga ya baka ba daga gare shi ba ne abin. Da ka kalli yanayin da ya baka kai ka san ba shi ba ne ya baka, Allah ne ya baka. Domin inda shi ne ya za a yi cikin bacin rai ya ɗauka ya baka. An shi dai ba ne. Kuma ka tahe ta hararanka. Jaraba. Kuma ya baka. To kaga kenan ba shi ba ne ya baka, wallahi Allah ne ya kwato maka daga gare shi. Domin lalle inda shi ne to bai kamata ba ya ba da. Domin bai so ba kuma ran sha a ɓace kuma cikin kunci ya ba da. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man a'taha, duk wanda ya ba da wannan zakkai mu'tajiran biha, mu'tajiran shine muhtasiban yatlubul ajr, mu'tajiran biha kenan yana mai neman lada da ita, falahu ajruha, to yana da ladata. Don da ya ba da hawa neman lada ba kawai shi yake dai ba yanda ya iya, an ce dole sai ka ba da ga tsananto. To ya kenan shi, innamal a'malu binniyat. Shi yasa ya ce wa man mana'aha, kuma duk wanda ya hana ta ya ƙi ba da ta, fa inna akhizuha, to lalle mu za mu kwato ta da ƙarhin tsiya, wa shatara malihi, tare da rabin dukiyar shi. Kaga shari'ar musulunci ka ƙi ba da zakka ba haƙali ka za a yi. Kana musulmin kuma an san akwai kuɗin ƙasa, Allah sai ka ba da ta. Ba wani noke-noke kawai, ai da ma inda shari'ar musulunci ke da kwai yanzu duk wani Alhaji na akwai sunan shi wajen gwamnati. Da lokaci ya yi sai dai a turo mai masu karɓa kawai. Kuma an zo su za su lissa komi, sai su da sun gama lissa sai su ce to kai zakkakka miliyan kaza ne, sai a hudda kawai. Ba kai ba ne za ka tsaka na iskanci da zakka da haƙƙin miskinai wanda Allah ya ce a ba su. Da wannan ba kuɗin ka ba ne, haƙƙin su ne Allah ya ce ka ba su. To kaga in mutum ya ƙiya aka gano musulmi ne shi kuma ya ce wallahi bai badawa, amma yana faɗawa nema mai duke ya ga wanda ya isa ya zo ɗauke ta, to za a turo mai motar soji. Idan shi ma yana da wasu sojojin da ya tanada saboda mai kuɗi ne, ya sau masa makamai ya ce wallahi sai dai ya ga wanda zai karɓa ko, to kwamfani za a turo mai. Dole sai an ƙwato wannan zakkai. Aka ƙwato ta kuma a jibga mai kashi, kuma a ƙwato da rabin dukiyar shi. To daga ran nan sai kaga yanzu kamin ma shekara ta ida yake zuwa ya ce wai bai kamata a kawo ba. Yanzu shi zai ɗora ba da da kanshi in ya sha wahala. Amma yanzu kaga mutane mukus suke hanawa, ba wanda zai masa komi. To abin ya hatsari saboda sai an je lahira, yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Kamar yanda kake kiyawa da wannan gaban, to Allah ya ce su za a ɗora gasawa ranar alkiyama. Me yasa aka zana wujuhuhum, fuskokinsu, zuhuruhum, bayansu, junubuhum, gehuhukansu? Saboda wannan su ne gaban ruwa in baka sani ba. In mutum yana sanya ma ruwa da huska za ka fara gane bai ba da. Tukunkune huska. Wani ma da ka zo ka fara gayan bukatoci sai ya huska. Kaga babu alamun wara. Yannan kai da kanka dole ka rage ka tashi ka tafi ka. Ba ba da. To in kuma yana son ya juya, da me yake juya? Baya yake baka ko? To wannan bayan sai an ƙona shi. Don haka aka ce wa junubuhum, da gehuhukan jikinsu. Su waɗannan gaban su ne gaban rowa wanda da su ake nuna an ƙiya. Saboda haka Allah ya zaɓe su a matsayin wanda za a lallasa ranar alkiyama kan wanda suka ƙi bayar da zakka. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya hana ta fa inna akhizuha, to lalle mu za mu ƙwato ta. To ƙwato ta wannan ya tabbata lokacin Abubakar Siddiq. Ko da manzon Allah ya fati, wasu suka ce shikenan mun huta da zakka. Suka ce ba su badawa. Abubakar Siddiq khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗarma ɗamara ta yaƙi da su. Ya ce sai ya yaƙaci duk wanda ya rarrabe tsakanin sallah da zakka. Kuma ya yaƙace su sai da suka ba da ta. Kenan wannan dalili ne a musulunci da yake nuna cewa gwamnati Allah ya ɗora mata yaƙi da wanda suka ƙi ba da zakka. Dole ne gwamnatin musulunci ta yaƙaci wanda suka ce ba su ba da zakka. Tilasta su za a yi da ƙarhin tsiya sai sun ba da. Ka diba hadisin, duk wanda ya ba da ta cikin daɗin rai yana neman lada, sai aka ce mi falahu ajruha, yana da ladanta. Allah zai bashi lada. Kuma in ka kalli adalci na Allah, shi wa dukiyan Allah cewa ke wa atuhum mimma lillahi allazi ataku, ku ba su daga cikin dukiyar Allah da ya baku.
Waye wanda ake haihuwa da dala? Kowa haka yake zuwa ba ko sisi. Kenan Allah ta'ala ne yake sauƙaƙe ma hanyoyin samu ka samu. To cikin wanda shi ya baka sai ya ce ka ɗibi kaɗan ka bada. Yanzu in ka ɗibi mutum in ya zo ya ce yana da miliyan 500, nawa ne zakkan shi? Kawai ce mai za kai ya bada wato 2.5%. 2.5% shine zakkan shi. To nawa ne 2.5%? Rabin dukiya aka ce ya bada. A ce aka ya kasa huɗu ya bada ɗaya cikin huɗu, ya kasa biyu, babu wannan zancen. Adiba haka gani a cikin kaso 40 kaso ɗaya ne zai bada, amma wallahi wasu sai su ce su sai dai an je lahira kawai, suna ganin ta yi yawa ba su iya bada ta. Yanzu wani kaso 1 cikin 40 na dukiyar nan nashi, wallahi inda aka ɗebo su zaka ka taɓara dukiya ce mai tarin yawa, talakawa za su wadatu. To shi yasa duk inda ake musulunci da kyau, dole cikin tsarin musulunci akwai yaƙi da talauci. Akwai yaƙi da talauci, kuma talauci zai ragu, raɗaɗin talauci da irin wannan zahin talaucin wanda zai kai mutum ga kafirci duka da yayi sauƙi. Amma mutane danne dukiyansu suke, ba su ba da zakkan. Don haka ya ce za a ƙwato ta da ƙarfi. Kenan a musulunci in mutum ya ƙi badawa ya ƙatar shi ake da ƙarfin tsiya sai ya bada. To da aka ce wa shatara malihi, da rabin dukiyan shi, to shi kuma wannan uquba ne. In aka karɓo zakkan da ƙarfin tsiya bayan an yi nasara a kan shi, aka karɓo zakkan, to yanzu sai a raba dukiyan shi kashi biyu, sai a ƙwace kike rabi. To nan malamai suna da maganganu guda biyu akan yin uquba, don ai wannan uquba ne da dukiya ko? To suna da ra'ayi biyu. Akwai malaman da suka ce eh, ya halatta shari'ar musulunci a mutum uquba da dukiya, domin wannan hadisin fa inna akhizuha wa shatara mali. Wannan shine ra'ayi na farko. Akwai malaman da suke da sabanin wannan, suka ce bai halatta ba a yi uquba da dukiya. Alƙali ko mai iko a musulunci ba ya da damar ya ma wani uquba da dukiya, ya ce ya ƙwace mai dukiya ko ya amshe mai wani abu, babu wannan. Suka ce don saboda ayoyi da hadisai sun yi nunin cewa ba a uquba da dukiya. Daga cikin dalilansu suka ce Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku saki ku ci dukiyanku a tsakankaninku ta hanyar cuta, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in kasuwanci ne cikin yarjejeniya tsakankaninku. Kaga wannan aya ta nuna ba a cin dukiya ba tare da yardan mai dukiya ba ko? To shi yanzu wanga aka ƙwace ke rabin dukiyar shi da yardan shi ne? Ba da yardan shi ba. To ita ma zakkai ba da yardan shi ba ne aka kwato ta. Amma ita wannan zakka illa bi haqqil islam, shi wannan da haƙƙi. Daga cikin dalilansu suka ce akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce baya halatta ga musulmi ya ci dukiyar dan uwan shi musulmi bi ghairi tibi nafsihi, ba tare da daɗin ran shi ba. Kenan sai da daɗin ran shi. Sai suka ce don haka wannan dalilan na Alkur'ani da hadisai sun nuna ba a ma mutum uquba da dukiya. Masu wannan ra'ayin cikin malamai sai suka ce don haka in mutum ya ƙi ba da zakka, za a je a ƙwato ta da ƙarhin tsiya. Daga baya sai alƙali ya kalli wani hukunci ya dace ya mai, kaso zai sa shi, kashi zai jibga mai, ko wani hukunci zai mai, amma dai banda na dukiya. Suka ce saboda musulunci bai yadda ba da uquba da dukiya. Kaga akwai ra'ayuka guda biyu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah tare da almajirin shi Ibn al-Qayyim su suka rinjayar da cewa ya halatta yin uquba da dukiya idan shugaba ya ga akwai maslaha yin haka. Kenan maslaha za a kalla aka, in akwai maslaha to ya halatta domin wannan hadisi. Kenan waɗancan ayoyin sai zama wannan hadisin kenan ya keɓance lokacin da ke da kwai maslaha. In dai maslaha ta kama za a yi, to shugaba ya halatta gare shi yi. Kenan wannan shine maganar da wannan manyan malaman suka rinjayar da ita, Allahu ta'ala alam. Azamatun min azamati rabbina, wato kenan wannan azama ce daga cikin azamomin Ubangijinmu. Azama shine kishiyan rukhsa. Rukhsa shine abin da an yi rangwame ko, azama shi kuma abin da ba a yi rangwame ba. Kenan wannan doka ce daga cikin dokokin Ubangijinmu. La yahillu li ali Muhammadin minha shay'un, babu abin da yake halatta daga cikinta ga iyalan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kenan iyalan Annabi Muhammad sallam, alayen shi su ne makusantan shi, waɗanda aka haramta musu cin zakka, Banu Hashim da Banul Muttalib. Kenan waɗannan su ne alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zakka bata halatta gare su ba. Abin da yasa ba su cin zakka, saboda su tsarkakakkun mutane ne, mutane ne masu girma, gidan girma da daraja suka fito. Kusancin da suke da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su sun yi gaban su ci zakka. Wannan yana cikin girmamawa da aka yi musu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita zakka dauɗa ce daga cikin daudodi na mutane. Na mahi awsakhun nas. Dauɗan mutane ce. Kenan tunda dauɗa ce, to su an hana su cin wannan dattin na zakka. Nan akwai wani abin lura, akwai masu ƙarya sharihantaka. Sai mutum ya ce maka wai ya gano shi sharihi ne, jikan annabin. Wani ma zai ce maka a annabin ne ya faɗa mai haka nan ƙiri-ƙiri. Kuma cikin irin wannan 'yan lokutan fa, har yanzu akwai su, wallahi akwai su har yanzu suna nan masu wannan. Tun za ka ga yana bugun gaba yana su sharihai. To amma gaba ɗaya abin da zai baka mamaki, su sharihon na yanzu gaba ɗaya ma rayuwarsu ta dogara ne akan karɓan sadaka. Har ma ka ji wani sharihin yana cewa ai duk wanda ya mai sadaka aljanna zai shiga. Eh, ba haka wani ya ce ba, wani daga cikin masu takama da su jikokin annabi ne. Sai ya ce ya haɗu da manzon Allah ƙiri-ƙiri ba a mafarki ba. Ya ce manzon Allah ya faɗa mashi cewa duk mutumin da ya taimake shi ko ya taimaki iyalan shi ko ɗiyan shi ko matan shi ko jikokin shi ko wani wanda yake da alaƙa da shi, to ɗan aljanna ne shi, ya lamunce mai aljanna. Ba ku san wanda ya faɗi wannan magana ba ko sai na faɗi sunan shi? Eh? Ai sananne ne wannan magana, tana cikin maganganun su shahararru. Kuma in ka diba tun daga lokacin da ya rayu har zuwa yanzu, duk inda aka ce wani jikan shi ne, to sai kaga ka cokan ma bisa kan sadaka ne yake rayuwa. Har kaburburan su zaka tarda an kewaye su ana jajjefa sadaka, duk wanda ya je ya yi dawafi sai ya ba da su ya jajjefa sadaka. Wannan kuɗin da ake tarawa ke yayi su sharifai. Kaga kamata a tuna musu da wannan hadisi, sharihi bai kamata ba a ce yana jiran sadaka. In dai ya tabbata akwai dangantaka ta gaskiya, to ya kamata ka fita daga cikin maciya sadaka. A su abin da ake ba su khumsul khums ake ba su. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. Zaka ce mi walidhil qurba, su ne makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su khumsun khumsi ake ba su in an samu na ganima. Amma in dai ba a samo ganima ba, to sharihi da dagewa wajen neman kuɗi aka san shi. Shiga harakokin kasuwanci ko wani abu inda zai samu halattun shi. Don haka wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani abu da yake halatta ga iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga cikin dukiyar zakka. Kaga wannan shi ma cikin wannan hukuncin na Allah subhanahu wataala akwai hikima. Yanzu inda a ce manzo Allah sallallahu yana karɓan zakka ya ci da shi da iyalan shi, da wasu sun mai sharri sun ce a kaga ya zo ya ce a dora tattaro zakka da a dora bashi. To sai Allah ta'ala ya sa shi da kanshi haramun ma kenan. Yanzu in aka tashi aka yakaci wani akan ya ba da zakka, shi ya san ba dan maslaha kai bace, ba yaƙin kai ba ne da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam baya cin dukiyar zakka. Wata rana manzo Allah sallallahu yana tahiya da jikan shi Husaini, sai manzon Allah ya ga wani dabino guda ɗaya a ƙasa. Sai manzo Allah sallallahu ya ce in ba dan kar a zo wannan dabinon na zakka ne ba, da na ɗauke shi na ci, dan ka a zo na sadaka. Salman al-Farisi tun farkon zuwan manzon Allah Madina ya zo ya jarraba, dama ya karanta cikin littafan da suka gabata cewa cikin sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana karɓan kyauta amma baya cin sadaka. Ai sai da ya kawo mai ko? Ya kawo mai wani dabino ya ce sadaka shi. Ya ce gaban shi manzon Allah ya rarrabe masa habbai bai ci komi ba. Karo na gaba sai ya zo ya kawo wani sai ya ce wanga kyauta ne. Sai ya ga ya rarraba ma sauran mutane kuma shi ma ya ci. Sai ya ce to ga alamu shi ne. Ya fara gano alamomin cewa tabbas Sai da ya binciki alamomin da ya karanta cikin littattafansu wanda suka gabata, duka ɗaya bayan ɗaya sai da ya tabbatar da dukkaninsu hakan. Radda yake bin bayan manzon Allah haka yana son ya ga na ƙarshen wane ne tambari na annabta wanda yake kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah an tafi cikin rakiya wata gawa, Salman al-Farisi yana daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana ta daddata ga kafaɗan manzon Allah yana son ya gani. Manzon Allah da ya fahimci manufan shi sai ya sabke mai mayahin shi. Yana gani sai rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka. Ya tabbatar da cewa tabbas da gaskiya wannan shine annabin. Kaga shi a ɓoye ne yaje yana control ya bincika. Duk sauran bincike binciken da ya ɓoye. A sai da ya zo ga wannan na ƙarshe yana ta ƙoƙarin ya ɗaɗɗata ya gani, da manzo Allah ya fahimci haka sai ya nuna mashi, sai ya tabbatar. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan shi makusantan shi yana cikin darajanta su da girmama su, ba su cin dukiyar zakka. Sai Allah ya musanya musu ita da khumsul khums. رواه أحمد وأبو داود. وعن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga Ali yadda Allah tabbata a gare shi yace manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza kanat laka mi'ata dirham, idan ya kasance kana da dirhami 200, wa hala alaiha alhaulu, kuma shekara ta kewayo a kansu, fa fiha khamsatu darahim, to cikin su akwai dirhami 5. Wannan kaga zakkar azurfa ko? Mun yi bayanin ta can baya, zakkar azurfa kenan. Idan kana da dirhami 200, saboda dirhami ana buga shi ne da azurfa a da. Wato yanzu aka mana wayo aka karɓe azurfa da zinare aka bar mu da takardu masu lambobi, aka ce su ne kuɗi. To da kuɗi da gaske kuɗi kuɗi. Yanzu kuma kuɗi kaga takardu ne masu lambobi kawai. In ƙattan duniya suka ga dama daga yau sai su mai da takardun kayyanka kuɗi kuma ta zauna. Za ce su ne kuɗi, kai ka ba da abin arziki shi ya miƙa ma takardu. A ga dama kawai yanzu sai a je a yi taro a ce sun an watsar da su ba aiki da su, sun lalace. Yanzu ko sun kai buhu guda sun zama kayan banza. To a da kuɗin kuɗi ne ma da gaske. Zinariya da azurfa ce ake bugawa a yi kuɗi da. To har yanzu bankunan duniya suna da wannan ɗan wato dagwadagon wannan amfani da zinariyar da azurfa wajen harakan kuɗi. Sai dai sun canza salo, su suke riƙe gaskiya. Su suke riƙe gaskiya sai su bar mutane da labarai. To idan kana da wato dirhami 200, wahala alaiha alhaulu, kenan wannan ya nuna zakka azurfa sai kuɗin sun kai wato dirhami nawa? Da kuma karatun da ya gabata mun kiyasta su da sifa. Mun ce kuma zakka in so samu ne masu kuɗi su ɗora huddawa ta hanyar lissahi da azurfa ba da zinariya ba, don aka lissafa da zinariya za a jima kamin ka fara bada. Ita amma da dama sun hisa a musu lissahin zinariya su kuma, saboda ba da gaske ba ne suna son ibada. Don haka idan kana da dirhamin da ya kai 200, to kuma wannan hadisin ya ƙara tabbatar mamu ko da fa ka mallaki dukiyar zakkai, to ba zakkai sai in shekara ta yi, sai in shekara ta kewayo. Shi yasa ya ce wahala alaiha alhaul. In yanzu ka samu miliyoyin kuɗaɗe sai kai ta haraka, kamin shekara ta kewayo sun wace, ina zan can zakka a kanka? Babu. Kenan sai shekara ta kewayo, wahala alaiha alhaul fa fiha khamsatu darahim. To cikin wannan dukiya zaka ba da dirhami nawa? Dirhami 5. Kuma dirhami 5 ɗin shine lissahin da muka faɗi na 1 cikin 40 ko? Shine 1 cikin 40. Kuma in ka duba dirhami 5 ɗin shine lissahin da aka faɗi na cewa 2.5 cikin 100. 2.5 cikin 100. Kullum da wannan lissahin ake hudda zakka. Mutum dukiyan shi ko miliyan nawa ce, kawai abin da zai hudda 2.5 cikin 100 zai hudda. Zai zakkan shi. In kuma bai gane wannan maka ce mai to ya kasa 40 sai ya hudda kashi guda. Shi ma fa kashi gudan nan cikin 40 2.5 ne cikin 100. Wannan shine kenan dukiyar zakkan shi. Walaisa alayka shay'un, kuma babu komi akan ka hatta yakuna laka 20 dinara, har sai ya kasance kana da dinari 20. Kaga ɓangaren zinariya Sai ka mallaki kuɗi na dinari, kana da dinari 20, saboda su ne suka kai nisabi. Kenan nisabi na zakka na azurfa shine dirhami 200. Nisabi na zakka ɓangaren zinariya shine dinari 20. Wahala alaiha alhaulu, kuma shekara ta kewayo a kan shi, fa fiha nisfu dinar, to cikin shi akwai rabin dinari. Kenan kana da dinari 20, nawa ne zakkanka? Rabin dinari. To rabin dinaran nan shine 1 cikin 40. Shine 1 cikin 40, kuma shine 2.5 cikin 100. Fa fiha nisfu dinar. Fa ma za da duk abin da ya ƙaru a dukiyanka, ya zama kai dinarorinka sun kai ɗaruruwa, kana da dinari 500 ko kana da dinari dubbai, fa bi hisabi zalika, to da wannan lissahin ne zaka hudda zakkanka. Kenan da wannan lissahin zaka kiyasta. Walaysa fi malin zakatun, babu zakka a cikin dukiya hatta yahula alaihi alhaul, har sai shekara ta kewayo a kanta. Rawahu Abu Dawuda wa huwa hasanun faqad ikhtulifa fi raf'ihi. وللترمذي عن ابن عمر رضي الله عنهما من استفاد مالا, duk wanda ya samu dukiya, fala zakata alaihi, to babu zakka akan shi hatta ya hula alaihi alhaulu, har sai shekara ta kewayo akan. Rajih wa kafo, da za ka samu kamar da na shagayi, da za ka samu miliyoyin kuɗi yanzu su zo hannunka, na aka ne an baka. To ga yanda kake masha Allahu talaka mai bukatoci da yawa, kaga kamin shekara ta kewayo duka ɓadda su. To me za ka tsaya jira? Za ka da ce yanzu kana matsayin ka na talaka tul, sai a baka miliyan 50, ba hasir su kewayo. In ga shekara ta kewayo to ba baka da bukatu. Baka da bukatu. Yanzu miliyan 50 ko gina gida na kware tana isa? Ba sai dai gidan miskinai ba. Ta isa? To shi kenan. To shi kenan. Gida dai irin dai na miskinai dai ko? Irin gidaje dai na wani zamani wanda ya dace a ce mutum ya shiga ya rayuwa ya ji daɗi. Ba ta isa. Ba ta isa. Da an zuba ta cikin wajen fantasiyan ta ƙari. To yanzu a ƙaddara ma tana isa, sai ka je ka sai gidan miliyan 40. Sama sama. Kaga ko mota ba ka samu za su ƙari. Sai ka sai moto. Sauran ka sai abinci. Daga baya kuma ka ci gaba da bara. Sai ka san shi wanda ya saba canyewa da wuya kan ka bashi ya iya juyawa. A ɗabi'a mu duk mutumin da aka ba canyewa yake to akwai wahala ya iya juya, sai dai ya canye kuma daga baya ci gaba da ƙabce ƙabce. Yanzu inda ɗabi'an mu ba haka nan take ba, ba ƙungiyoyin mu nan ba na wa'azi. Sai ƙungiya ta wa'azi ta samu miliyan 20 wa'azin ƙasa. Amma kamin shekara ta fara bara. Wallahi tallahi wata ƙungiya ba zan can kamin shekara ba radda ta samu wannan miliyan 20 ran nan a masallacin ya ta sai an zazzaga asusan bara. Kaga ba daidai ba ne ba. Amma ta a ce akwai tsari wanda za a iya juya su su haɓaka. In dai da gaske Allah za a ma aiki to a mai aikin da gaske. Amma da yake gabaki ne ake cewa Allah za a ma aiki. A? Ba su? Sai a rasa ma inda suka yi wani bi. Wallahi haka nan ne. Wani bi bacewa suke. Wanda aka ba ajiya wallahi. Wanda aka ba ajiya sai ya ce sun ɓace. Wallahi bacewa suke, bakwar labari. Yawan nan wanda aka ba ajiya sai ya zo ya ce sun ɓace. Eh, shi na Allah sun ɓace nashi suna. Akwai kuma masu jujjuya su. Sai ce za su ɗan jujjuya, in suka jujjuya suka ci riba to ta su ci, in kuma suka jujjuya kuɗin suka juye to sai su zo su yi jawabi. In suka juye sai su zo su yi farar su tara jama'a akwai reunion. Zai diskur. Ya gai ma kowa gaskiya yanda abin ya faru. Amma ya ci riba makos ko labari ba ka ji. To wannan kaga duka yana cikin abin da bai dace ba. Allah sa don mu gyara. Na'am, ya ce, na ne nake, manistafa da malam, duk wanda ya samu dukiya babu zakka a kan shi har sai shekara ta kewayo.
An Ali radiyallahu anhu qala laysa fil baqari al awamil sadaqa. Daga Ali yaddan Allah ta tabbata a gare shi ya ce babu zakka a cikin shanu na aiki. Rahu Abu Dawud da Daraqutni war rajih waqfuhu aidan. Wannan hadisin kenan ko marfu'i ko mauqufi, abin da ake nihi dai shanu waɗanda mutum ya saye don su ɗora mai aiki, ko dai don dai su ɗora noma, ko kuma don su ɗora ban ruwa, shi dai manuhan shanun kawai shanun aiki ne, to babu zakka a kansu ko su nawa ne. Kamar yadda ya gabata mun ce duk ire-iren wannan dukiyai ba ta cikin dukiyar da ake hudda ma zakka. Yanzu kaga ba shanu ba ne ko? Yanzu ɗan dankara ne, in ka sai ɗan dankara saboda noma ko saboda aiki to babu zakka a kan shi. To za mu tsaya bisa kan wannan hadisi, abin da muka karanta na daidai Allah ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, nuna mu gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. To gano dan uwa nan wurin ya rubuto karatun da ya gabata, ya tsaro shi da tsari irin na boko wanda aka fi ganewa. Ya zauna ya bi hadisin da muka karanta satin da ya gabata, ya ce to bari ya tsara shi ga takarda. Kana ganin raƙun mako da tumaki. To bisa kan wannan hadisin ne da aka karanta wanda ya bayanin zakkar raƙumma da kuma zakkar kenan awaki. Kenan wanda ya karɓa ya karanta, insha Allah sai ya ga abin ya ƙara fitowa ƙarara. Allah ta'ala ya saka mai da alheri. Ina tunanin Abdulmajid ne ya yi shi ko? Ha? Abubakar Siddiq ne ko? To Allah ta'ala ya saka mai da alheri ya karɓa. Kenan sai a rarraba ko? Akwai karatu da muke na tafsirin littafin Ibn Kathir. Ibn Kathir mun ɗauko shi gingime mai littafi ne ko? Shi ba cika masa shi ba haka. To amma mun sanya karatun shi a masallacin Tsibiri tsawon shekara, yau shekara ta 4 kenan. Kuma yau Alhamis ne, dare Alhamis ne ake karatun. To Allah da ikon shi dai yau mun ɗauki kike karatun kuma daga can wurin saboda wasu dalilai an maido shi a nan makaranta. Shi ne ke sanar da ɗalibai kenan, saboda dama shi ko can karatun ɗalibai. Kuma can masu zuwa yawanci wa'azi ne suke zuwa saurari. To shi yasa kenan wanda Allah ya sa ya mallaki Ibn Kathir, insha Allah za mu ci gaba da karatun shi yanzu a nan makaranta dirra Alhamis. Muna fara daga ƙarfe 2 zuwa gab da lokacin la'asar, kamar zuwa 3:30 sai a tsaya. Kenan karatun muna karatun awa guda ko awa guda da rabi. Kenan littafin Ibn Kathir kuma mujalladi na farko muke akan shi. Sai da mujalladin na farko mun ɗan nisa. Mun ɗan surha tun da karatun shekara 4 ne aka yi, duk da dai sati sati ake yi, amma dai an ɗan tahi ana can cikin suratul nisa insha Allah ta'ala. Haka wanda yake da dama kuma yake ko yake iya sawo littafin duk da yana da 'yan kuɗi ko nawa ne yake? 15 yake ko? Kaga jikka 15 ake saida shi sai papa sai. Saboda haka kenan wanda Allah ya sa akwai shi a jada ma kenan sai ya abin nan. Wanda kuma ya ga yana iya asusu ko kuma da yake akwai application, to yanzu akwai sauƙi sai ya bi shi ta waya ko? To don haka haka nan ƙarfe 2 da rana ake yin shi insha Allah kenan ƙarfe 2 zuwa 3:30 insha Allah ta'ala. Kenan sai dai sati mai zuwa, Alhamis mai zuwa ba za a dasa ba, sai ta sama. Kenan ba wannan Alhamis kin mai zuwa ba, Alhamis ta saman ta insha Allah za a dasa kenan. Wataƙila kamin lokacin ma mutum ya samu ya sawo shi. To Allah ta'ala ya datar da mu.